To kai ko bawan Allah, me ya kai ka irin ya ce kana kan hanya baka san abin da kaje ya zo ba, baka tunanin haɗari ko wani abu kake tafiya haka?
To, wato Alhaji, wallahi ba wani abu ne, yau ce kawai.
Yau?
Yau ce kawai. Domin tun daga inda na fito.
Amma wai har yanzu Abba bai dawo ba?
Yana nan a hanya. Hawwa'u, yanzun nan zaki gan shi ya dawo.
Kai, Umma ni fa yunwa nake ji.
Hawwa'u, na san yunwa kike ji. Tunda yau kwanan mu 3 a cikin gidan nan ba mu ɗora abinci ba, kuma ba mu sa abinci a bakin mu ba. Amma na san duk inda zai yi, zai samo mana abin da za mu ci. Amu alaikum salam.
Alaikum salam.
Malam sanda zuwa.
Sannunku. Allah mai yadda ya so.
To malam.
Wato Habiba.
Na'am.
Yanda na fita haka na dawo ko asi ban samu ba. Yadda na fita ina kaza an kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai Umma. Allah yana sane da mu. In bai ba mu yau ba zai ba mu gobe insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya yarda, Allah ya shige mana gaba malam.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Insha Allah. Haka Allah ya shirya.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Salamu alaikum. Habiba.
Na'am malam.
Ai, dai Aisha. Ki san me faru? Tana shiga da ta wage wagen nan ke dai Allah Aisha ne ku. Daga injin Sunusi mai niƙa nake can ƴan lada.
To.
Malam Isa ne ya kawo niƙa na garin dawa. Aka niƙa wai dan ma samun waje har da wani ajiye ƙwaryan ma ina sago. Ni ko na duba gaba na duba yamma kawai sai na kan fito na taho da shi gashi. Kan fitowa ne na ɗan ɗebo dan ba za mu zauna haka ba.
Ka kamfaci garin in ka tambaye shi ma ai zai baka.
Haba Habiba, mutuwa za mu yi? Nace mutuwa za mu yi?
Ba mutuwa za mu yi ba malam. Bari in je yanzu in hura wuta in yi talge. In ya so tunda ina ta kawo min daddawa sai mu kwaɗan daddawa ko ba haka ba
Da sauran kuli-kuli ko babu dan wallahi kasuwa zan koma.
A'a sai akwai kuli-kuli saura sai in haɗa daddawa da kuli-kuli mu kwaɗanta mu ci. Ai ya fi mu kwana haka ko?
Jeki. Shi malam Isan ya ma gane. Allah ya sa ya ma gane cewa ni na kan fata. Ya ce zai biyo ni Allah sai ya ƙara mu kwano ɗaya. Ai abokina ne. Ai abokina ne wani abu ne a ciki ko gidansa na je na ɗiba wani abu za a yi.
Allah malam.
Shi Sunusi mai nika yana ta magana. Iya nace babu ruwanka tsakaninmu da shi. Ai ba haka ake yi ba.
Kalli yadda duk na bi na bushe na ƙanƙan jami malam.
Ke ya bi wannan gaya miki. Ke magana rami kike yi. Ni yanzu kana tumbi na faruwa yake.
To malam kai ai tumbi ne kawai amma ni fa ka duba kallon.
Dama can ki gani kiba ne?
A ban kai ka kiba.
Saboda Allah. Saboda Allah. Ni na sani dai wallahi in kika sake na fada, ina fada sai an tube ki. Gara ki banda in dinga zagaya ina samo ko garin kwaki na samu ɗauko kawai ko ma garin waye. Yo mutuwa zami? Hauka ake yi? Duk gari kowa na ƙoshin wa ƙoshi. Wallahi Habiba in na rame sai an tuhume ki.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya takaita.
Amin. Wato duk irin abin da ya wakana. Ni dai na samu kaina a cikin wannan hali. Amma
Kai, kai, me yake faruwa ne?
To, inda su ku tafi inda za ku je.
Injin ne ko garin naku ne?
Tafi inda za ku.
Naku injin ku ne?
Marasa mutunci.
Injin ku ne? Ko garin nasu ne? Ba fa garin su ba ne fa.
Haba malam Sani, haba malam Sani, da girman ka da mutuncin irin wannan wace irin rayuwa kake haka? Ina mutunci a ce saboda Allah da Annabi ka je ka.
Allah saboda Allah.
In ka aiko ba za mu baka ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Me ina tsiya ina wannan abun Allah na tuba da ba za ka aiko ka karɓa gurin mu ba.
To yanzu saboda Allah Ladi kuma shikenan sai in ta yawo ina tawa mutane maula kuma fi sabilillahi.
Allah ya rufa asiri, gaskiya ka gyara.
Amin, amin, amin. Ko kuma ni da ku ɗaya bayan ɗaya na san ku sai na kama ku ɗaya bayan ɗaya garin ku ne?
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Habiba. To ni fa zan kuma fita nema fa.
Yanzu malam tafiya za ka yi ka ban mu?
Habiba ya za a yi? Allah na tuba yanzu dai in nace zan zauna. Ai na yi wauta.
Gaskiya ne.
Habiba yara ƙanana a cikin garin nan suna fita su tafi cin rani su samu abin da su samu kuma ni ina zaune kamar ina ce kuma na zaune a cikin gari.
Gaskiya ka Mm.
Zan dinga musu maula ne? Yawwa. To ni dai abin da nake so in kenan zan fita in gani ko Allah zai sa a dace.
Allah Ubangiji ya sa a dace.
Eh, amin, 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 amin,
Ya sa ya dace. Kenan malam.
amin.
Abin da za mu ce illa mu ce Allah ya ba da sa'a.
Shikenan addu'ar.
Abin da
Za mu zagaya mu gani ko Allah zai sa a dace.
To Allah ya sa a dace.
Eh, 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 da Allah da Annabi.
Allah ya
Wannan yarinya Hauwa ki dinga ja mata kunne ki mata faɗa ki sa mata idanu.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda malam.
Ko ba haka ba? Saboda haka ki yi haƙuri ni da abin da nake buƙata ko a sa na addu'a.
Allah ya yarda.
Eh, lalle ya zama wajibi na ma an ƙara ja miki kunne ke ma akan ki yi haƙuri.
To ba komai malam.
Ki yi haƙuri.
Ba komai.
Eh, saboda shi lamari irin wannan sai ana haƙuri.
Ba komai.
Ni dai yanzu bana nan ban zan tafi nema to kuma ke zan ba haƙuri tunda ke zaki tsara gida.
Wallahi ba komai malam.
Yawwa, yawwa.
Ba komai.
To, kin gani? Saboda haka kula da kajin nan fa.
To,
Saboda muzuru kin ga ba fa na gidan nan ba ne kawai na makauta fa suna shigowa.
gaskiya ne.
Yawwa, yawwa. Ke kuma abin da zan ƙara ja miki kunne. Kin ga alƙawarin da muka yi na auren yarinyar nan da Sadam? To fa mu tsaya a kansa.
To shikenan malam.
Mu tsaya a kansa kada a ɗauki mutanen banza.
Shikenan.
Eh, kada bana nan kuma ke ki je ki sake kunan mace ku je ku bari kuma ne daga fara zuwa gurin yarinyar nan.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Yawwa. Yawwa. A kiyaye.
Wanda ma zai zo, ba wanda zai zo.
A kiyaye.
A shikenan.
Sai na dawo. A sa ma addu'a.
A da lafiya.
Madalla. Amin.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a.
Amin. To amin.
Abin da aka je nema Allah ya ba da.
Amin.
Allah ya ba da sa'a. Ba komai malam. Ba komai. Allah ya tsare.
To ina ganin gaskiyar magana mutum mai shekaru kamar naka a ce ya taho yawon cirani baka ɗauki shawarar da ta dace da kai ba. Yaro matashi magagaci mai neman abin duniya wanda yake da burika iri-iri shine za a ce ya bar gida ya tafi yawon cirani. Kuma ciranin ma da ake yanzu ba irin na da ba ne. Domin sai ka samu yaro a wajen yawon cirani ya ɓalɓalce wajen waɗannan abubuwa na birni marasa kyau. Shekaru irin naka da matanka da 'ya'yanka sauran dangi kai ne mai faɗa a ji a ce ka bar gida gaba ɗaya ka zubar da kowa. To in ka zo birni ba cirani za ka ci ba, wuya za ka ci.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To.
To, an ce dole ƙanwar naƙi, amma abin da za a yi shi ne zan taimaka maka ka koma gida a je a zauna tare da dangi.
To.
Kamar yadda nake maimaitawa cirani ba naka ba ne. An fahimta?
Na gane. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Domin ni tun daga fitowata daga ɗinya babba, wato al'amarin da ya ba a ce komai sai dai godiyar Allah. Allah ya saka da alheri.
Tafiya kuma. Tafiya za ka yi.
Eh, tafiya zan yi kaka.
To, ni dai yanzu gargaɗi na guda ɗaya ne zuwa uku. Ka kula da sallah akan lokaci. Dan shi riƙon sallah akan lokaci yakan kusanto da arzikin bawa.
Gaskiya ne.
Sai riƙon amana. Duk mutumin da yake riƙon amana, Allah zai yarda da shi. Idan ku Allah ya yarda da kai, kowa ma zai yarda da kai. Ka ji abin da na gaya maka.
Watan kaka, wannan faɗakarwar da kika yi min ta sa zuciyata ta yi sanyi. Na ji ma na manta da gida, na manta da abubuwa da yawa. Ba abin da nake iya tunawa sai wannan faɗakarwa. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi kaka.
Ah, Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya ma albarka. In ji ka je kun sallama da Hauwa taka ko?
Eh, ɗazun na je mun yi magana da ita, amma yanzu kuma zan sake biyawa sai mu sallama da ita.
To shi kenan. Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Sai an jima.
To Allah ya kiyaye. Allah ya raba ka da ƙarfi lafiya. Kai. Ikon Allah.
Ke, Hawwa'u, tsaya, tsaya. Menene?
Umma.
Na'am.
Ya tafi Umma, ina gani ba zai dawo ba.
Waye ya gaya miki ba zai dawo ba?
Umma, ina gani garin nan ma akwai sana'o'i da yawa.
Haba Hawwa'u, yanzu ki duba ki gani idan ya zauna a cikin garin nan. Daga faskare sai dai ya tafi gona. Ina zai samu kuɗin aurenki? Yanzu da ya tsallaka ya tafi birnin ba ko wani abu ya je yi ba fa, neman kuɗin aurenki fa ya je yi ba.
Umma, ai noma ma na ga ana samu.
Na'am. An san ana samu, amma ba kamar birni ba da za a yi miki akwatuna kayayyaki a kawo miki, amma a nan yaushe? Saboda Allah, ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri. Kin ji? Tashi ki je ki ɗago mu abin kwashara a cikin ɗaki. Tashi. Allah mai iko. To, ko ke ba saboda Allah wannan lamari. Ci dangin hauka. Wanda shashanci yaushe.
A dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba gashi. Dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba.
Malam.
Habiba, kawo tabarma ki bi Allah.
Na'am. Tabarma.
Allah kuwa, tariya titi titi a baki ka da tariya titi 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 titi, dare ɗaya Allah kan yi bature. Allah, lalace, haba, ki ba ki gani. A sanin Habiba gashi a hanya, tiriya titi titi.
To malam, ba gamo kai ba malam.
Wani irin gamo, zauna da Allah da Annabi. A dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba ga zauna. Bismillahir rahmanir rahim. Yau Allah na. To ki shi. Eh? Yau na ga abin alajabi.
Kai, malam, ko dai kai gamo ne?
Eh? Wani irin gamo kuma? Haba Habiba, gashi tar ina gane ki. In na yi gamo zan gane hanyar garinmu. A'a. Kina ji na?
Ina jin.
Kai. Habiba, na ga abin alajabi.
Menene ya faru malam?
Yau na ga abin alajabi. Kin san shi lamarin Allah. In dai ka nufi nema gurinsa ka saka masa al'amura, to fa zai isa maka.
Gaskiya ne.
Habiba, daga shiga ta na rasa inda zani. Gaba ɗaya tunani na ya kasu kashi kashi. Wai me zan yi ne a rayuwa? Wace irin sana'a zan yi? Me zan nema ne a rayuwa? Ya na barku?
Ya kuke ciki? Ya maganin na bashi tukunna. Duk shi ne a raina.
Haka yake.
Wato ina tafiya kawai sai na ji ana danna mun hon.
Eh?
Hon ɗin mota.
Ka ji ana pom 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 pom.
Ba kawai irin wannan abu sai na rikici. Ashe wani bawan Allah ne. Wani bawan Allah ne, wato Alhaji Bashiru sunansa wannan mutumin. Kin san abin da ya faru? Mutumin nan wato da ya ga halin da nake ciki sai ya tausaya mu. Bai nemi labari na, bai nemi komai na ba tukuna, sai da kai na gidansa ba.
Gidansa.
Gidansa. Muka zauna, in gaya miki dai, da muka shiga ni dai wajen da ya je ya ajiye ni bawan Allah nan. Nan in san ya shiga ta nan sai ya fito ta nan wajen.
Eh.
In san ito yanzu kamar ni saboda Allah ya da nake kinkin a ce san ya huda ni, ai kisa akwai magana.
Malam ɗan yankan kai ne.
Wani irin gidan yankan kai? To gida a cikin mutane cikin gari, wani yankan kai masu yankan kai da suke zuwa bayan gari su je su buya. Cikin gari fa, cikin mutane. Ai yankan kai a cikin gari ne?
Ina jin.
Gaba ɗaya na bi na kyafe a cikin falon nasa, in gaya miki.
Sanyi ne kawai.
Sanyi kuro. Ya ji labari na gaba ɗaya bawan Allah sai ya tausaya mu. Sai ya tausaya mu. Ice to yanzu abin da za a yi, duk ka bar komai tukunna. Ina da zuwa. Allah na tuba. Ko idan irin wannan ya faru. Habiba.
Yan sane ne.
A ina zuwa. Tsaya Habiba. Ai karfa mun lalata ba.
Wai me ba
Ina dai zuwa na ce da ke kar a mun lalata.
Na ce maka ɗan yankan kai ne, ɗan yankan kai ne.
A'a. Wani ne yankan kai? Ka tada hankali ki gani. Kin gaba. Dan Allah duba ki gani. Kin gansu. Shi yasa na gaya miki ai. Ka taba ma ki tukuna, ka riƙe ma tukuna, riƙe ki gani. Rike ki gani. Kin gansu?
Malam kuma ba na yankan kan ba ne kuma fa.
Wani da ke ko ni Habiba ana sa ana wai kin ga.
Eh.
Mutumin da yayi magana zai gaya maka Allah. Magana ɗaya biyu zai gaya maka Allah. Ai ni barin gaya miki wani abu. Yau na ƙara gane cewa wato har yanzu akwai na Allah.
Gaskiya ne.
Magana ɗaya biyu bawan Allah na zai gaya maka Allah. Kuma a natse yake maganarsa. To kin gani ya ce yanzu ki zo gida.
Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri.
Allah Allah kuwa. Wani ba wata magana dogo magana.
Eh.
In a dare ɗaya Allah kan yi bature, sanin Habiba gashi a hanya, titi riti tariya tika, sanin Habiba gani a hanya.
Eh.
To karɓi.
Allah.
Allah karɓi.
Duka?
Rike.
Duna ne?
Habiba kenan. Ki riƙe tukuna. Ni fa na riga na tsinci dami a kana.
Wallahi.
Kwantar da hankalinki Habiba. Wannan ki sai abin da ranki yake so, ni na san abin da na daura akuya ta a gindin magarya. Eh.
Goma na goma.
Aha, kwantar da hankalinki Habiba.
Ta.
Me kike da baka na zuba ne? Na sa abin da mutumin nan ya shirya mu. Mutum ya ɗauki wannan ibaka ya ce je ka kintsa gida zan neme ka. To me kake nema kuma? A sanin Habiba gashi a hanya. Sanin Habiba gashi a hanya.
Habiba. Ai, Allah kan yi bature.
Dare ɗaya Allah kan yi bature. Tiriya titi tariya ti. Dare ɗaya Allah kan yi bature. Tiri.
A'a, kai, malam, malam, in ƙara da, in ƙara.
Ai bari kawai. Eh? Haba. Eh, kara. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai jama'a.
Habiba kenan. Wato sai yau na san cewa kina da guda. Murya ta buɗe saboda an samu abu duniya. Da na ƙaramin gudan nan.
Ma'ana.
Allah kuwa. Shirye titi tariri titi dare ɗaya Allah kan yi bature.
Eh?
Tiriye titi tare titi sadan Habiba gashi a hanya.
Yau.
Tun da ka shigo nake ta ƙoƙari ban gane fuskar ba dai nake ta so in gane wane ne.
Alhaji Bashir, ai ba za ka san wannan fuskar ba.
To,
Da farko dai ni sunana Malam Indo. Ni kuma na yi maka farin sani. Yanzu ma abin da ke tafi da ni wajenka. Zuwa ne in yi maka nasiha.
Kuma?
In yi maka ta'aziri. Ma'ana jin kunne. Dangane da wasu abubuwa da kake hawa a kansu kake zaton daidai ne amma ba daidai ba ne. Haka ne. Alhaji Bashir, Allah Ubangiji ya tara maka dukiya mai yawa. Ita kuma ma'anar dukiya, abin da isa Allah yake ware bawa a cikin bayansa ya ba shi dukiya bai ba wa ragowar ba. Ma'anarta shine dan ya ciyar da ragowar bayansa da wannan dukiya. Kana kwatasa zaune. Ba za ka dawo ba. Za ka fita daga gidanka.
Ƙarfe 7 ba za ka dawo ba sai ƙarfe 10. Wata rama idan mu'amalolinka suka yi yawa suka ja ka, sai ya zama kai kwanaki ba ka cikin gidanka. To wannan ya saɓa wa koyarwar addinin musulunci, ya saɓa wa koyarwar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zama da talakawa, yana cuɗanya da su, yana yin mu'amala da miskini, yana gayyatarsa walima ya ci, ya ba shi walima ya ci, komai ya manta, komai waranta. Hikima ta Ubangiji akan haka da ya ɗabi'antar da manzon Allah akan wannan ɗabi'a ita ce ya kusanta da waɗanda suka gaza ba su da su, talakawa wanda ba su da shi, wanda ta haka ne zai gane har ya taimake su. Idan baka cuɗanya da wanda ba shi da shi ba, har abada ba za ka iya sanin matsalarsa ba. Inda kake a kwatas, duk lokacin da ka fito ka ɗaga idanunka, wala Allah ka kalli wani gida wanda ya fi naka tsari, gobe so kake ka canje wanda ya fi wannan, ko kaga wani ya hau mota wacce ta fi taka tsada ko ta fi taka tsari, so kake ka canja. Ala ayi halin ba za ka taɓa ganin wanda ya kwana a cikin cikinsa bai ci abinci a bakinsa ba. So aka kullum zuciyarka abinda za ta riƙa nuna maka ya za a yi ka tara duniya a tare da kai, domin ita ce za ta zame maka tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi da ya faɗa. Annabi ya ce a sha'anin neman duniya, in dai duniya ce, to unzuru man huwa asfala minkum wala tanzuru man huwa fawqakum huwa ajdara alaikum alla tazdaru bi ni'matillahi. Duk sanda za ku duba a duniya, ku duba na ƙasa da ku wanda ya tafi neman abin da zai kai bakin sa bai samu ba. Hakan ce za ta baka dama ba za ka wulakantar da irin ni'imar da Allah Ubangiji ya maka ba. To Ali Bashir, matsawar baka yi mu'amala da talakawanka ba, yunwa ba za ta daina kashe su ba, talauci ba zai daina sa sauka ba. Dole sai ka tsaya, ka shiga cikinsu, ka yi mu'amala da su, ka zauna tare da su, sannan za ka iya kawo musu da baƙin cikinsu ko tashin hankalinsu.
Na gode. Na gode ga ta malam. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara hasken makaranta. Ba ma kai ba don Allah. Wanda duk ka sani malami ne ahalin lahi kaman kai. Yake da niyyar ya zo ya wa'azantar, Allah ba shi dama. Kai ma ɗin kuma ina fata duk lokacin da aka ga wani kurakure a zo a sanar da mu. Allah ya saka maka da alheri. Ina ganin ga malam ga 10,000 ba yawa.
A'a, Alai Bashir kamata. Ni da ka gani ina da sana'a, sana'a kuma ta ishe ni. Alhamdulillah, ni wa Allah godiya. Wannan 10,000 kuma ta ishe ni. Amma wannan 10,000 a fita a nemi wani wanda yake shi, ya zan ba shi da ita, a taimaka masa da shi. Ni zan koma.
‘Yan matsaloli ne ba su kai sun kawo ba.
Alhaji, wata asara aka yi?
A'a, ko kaɗan.
To amma Alhaji, maimakon ka tsaya kana tunani tsakar dare, an ce komai ya zafi maganin sa Allah.
Gaskiya ne.
Me zai hana ba za ka yi alwala, ka yi sallah ba, a roƙi Allah ya kawo sassauci a cikin al'amarin.
Haka ne.
Wai ka ce menene?
Malam, ni dai ka gani ina son lemu, Ina son ayaba, ina son kankana.
Haka.
To.
Ai na gaya miki. Habiba, talauci bai ba.
Na? Wallahi bai bi malam.
Allah ya shiga tsakaninmu da shi.
Amin.
Allah ya mana tsari talauci.
Amin malam.
Ai in gaya miki wato idan kika nutsa kika shiga birnin tunani, wallahi wata sai ki faɗi ƙasa ma.
Eh.
Yo abin da in ya dame ki, ganin ki za a yi ma a canza hanya.
Wallahi.
Habiba, ke yanzu ba abin da ya dame ki sai lemo da ayaba da kankana.
Na'am. Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu ki sa abin da ke raina?
Eh.
Da an jima kaɗan. Tafiya zan yi kara. In je in samu Abdullahi Jarumi mai sai da jelar shanu.
Eh.
Gadon baya zan taho da shi.
Gadon baya.
Nan.
Gadon bayan sa?
Gadon baya fa na sa.
Ka ce in je gidan Raman aro babbar tukunya.
Ai na gaya miki in na zo da gadon bayan nan.
Eh.
Ke dai ba dai lemo da ayaba kike buƙata ba? Da kankana da abarba.
Da lemo da ni da ma abin da nake so kenan.
Kin samu.
To.
A kin tara kin samu.
To alhamdulillah.
To amma baki san wani ba abu.
To.
A yanzu akwai ɗan wani abu da ya rage a hannunki?
Eh to. Baka zan yi malam.
A'a, ai tambaya ne dai akwai.
A akwai ɗan saura dai kaɗan.
Dan kaɗan ne ya rage?
Eh.
Ina zuwa. Karbi. Karbi. Wannan 2000 ce. Na baki.
Kaban.
A?
Kaban. Allah.
Habiba, yau ana magana?
Sani.
Ai ba wata magana.
Malam.
Lemo da ayaba da kankana zan taho miki da su.
Eh. To.
Amma gadon baya ina kawo da gurin Abdullahi Jarumi mai sai da jelar shanu to babu ruwanki wannan nawa ne ya dora ta kusa ne.
Malam Sani na Habiba, Malam Sani na Habiba.
Kin ga wannan bawan Allah fa ya mutu fa.
Allah.
Wannan mawaƙin da yake yi ba nan da za a kawo ki aka rufe miki kai ana wannan waƙar ba?
Allah. Lokacin ba?
Ya rasu.
Allahu akbar.
Ya rasu wannan mawaƙin, Allah ya ji kansa. Ke san da iya sai na ƙara ma wani abu.
Amin, amin. Allahu akbar.
Aka zo ana tiriye titi riti titi Malam Sani na Habiba.
Malam Sani na Habiba.
To ni wannan abin wannan kalmar da ya dinga ba ta burge ni.
Eh. Malam Sani na Habiba.
Bawan Allah, Allah ya ji kansa ya rasu.
Allahu akbar.
Can ga mai kalangu a gefe yana raka kan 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 rakan kan Malam Sani a dai.
Abam. Kalli sanda muke rawar dandali mu ci dan mara ɗin nan.
Yi mana.
Wayo Allah na.
Ya za a yi.
Kai.
Allah sarki.
Allah ya ji kansa.
Allah ya ji kansu.
Kai kaɗai ne a fara?
Wallahi ni kaɗai ne Abba.
To. Lafiya lau.
Ya sani.
To madalla. Ka Allah ya sa.
A da lafiya. Allah ya tsare.
Ka gama abin da na sa ka kai?
Eh, na kammala Abba.
Ba wani abu.
A babu wata matsala, na kammala.
Hajiya sai na dawo.
To a da lafiya.
Madalla.
Allah ya ba da sa'a.
Madalla. A ki ko
Kai.
Umma. Umma, idan Allah me ke damun Abba ne? Kullum kwanan duniya damuwarsa ƙara ta'azzara take a cikin gidan nan.
Ba kai kaɗai wannan yake damu ba. Ni kaina wannan al'amarin na mahaifinku yana damuna. Kuma na iya bakin ƙoƙarina. Na yi rarrashi akan ya gaya min menene yake damunsa. Wataƙila za mu iya taimaka masa da addu'a. Ya ce min babu komai.
Umma, dan Allah dan Annabi idan damuwar nan daga gare ki ne. Dan Allah dan Annabi ki daure ki sanar da mu idan damuwar nan ta kai wacce za mu shiga ciki ce mu shiga cikinta. Mu 'ya'yanku ne.
Yanzu kai kana jin a tunaninka har akwai wani laifi da zan yi wa Alhaji a gidan nan in dai ba bisa kuskure ba in ce kuma wai ban san shi ba. Ni dai a sani na ban masa laifi ba. Na fi tunanin abin ya shafi daga waje ne ko kuma harkokinsa na kasuwanci.
Gaskiya ne.
Sai mu taya shi da addu'a Allah ya maganin abin.
Ba komai. Allah ya yaye masa.
Salam wa rahmatullah. Yawwa, I don't know. Driver yana na Ahmad.
Eh, yana nan.
Yana nan? Okay. Ce ne kawai ya zo. Eh, ki ce ya zo yanzu nan.
Ahmad.
Na'am.
Alhaji na kira.
Na'am.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe. Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Yawwa, barka dai. Ka san Malam Sani Dattijo na ƙauye?
Eh, ƙwarai Alhaji.
To, ka ce da Allah gobe ka je ka ce ya zo, ina neman shi.
To shi kenan Alhaji. Sai an
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Abba. Duk wani jin daɗi da walwala da ke cikin gidan nan, wallahi Abba sun ƙaurace. Ba don komai ba saboda irin damuwar da muka ganka a ciki wacce ba mu saba ganin ka da ita ba. Abba, dan Allah ka taimaka ka sanar da ni abin da yake damun ka, matuƙar damuwar ta cancanta da ni na ji ta tunda ni ɗanka ne.
Babu wani abu illa kawai damuwa ta akan yadda rayuwa ta zama ne. Mai ƙarfi mai iko baya so ya taimaki na ƙasa. Shine kurin damuwar.
Gaskiya ne. To, Abba, wani abin ya faru ne?
Ba abin da ya faru. Ba wani abu kawai. Allah da yake.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin
Ya barista, ina gajiya? To madalla. To ina ganin abin da za a yi. Gobe ka bullo mana sai mu tattauna mu ga yadda za a yi ko? Right? Na gode. Kai tashi je mana kuma. Hajiya, bismillah. Wai har an shirya ne?
To Alhaji, me ake jira? Mu ne fa manya-manyan baki a gurin nan. Ai kaga dole a shirya da wuri.
To Allah sa dai da mutum ne za ku tafi.
Ina ruwan Amara? Ai ita tuni ta yi gaba ma.
Wai, ai shine gado girman ɗa, gara da Allah ya sa ta yi gaban ait. Ta yoki.
Alhaji, ka ji ka, to ai haka din ne. To amma kuma ai ka san mata dai da hidima dai, gwara dai mu je daga kusa dai kar a ringa cigiyan mu.
To shikenan, sai an dawo.
To bari mu je mu.
To shikenan. Kyau da.
To mu ne manyan baki a wuri Alhaji bai.
Ga su
Eh, na gama kamar yadda ka umarce ni da in kammala da fayil ɗin, an raba su guda biyu.
Ok, ka haɗa? Good, wannan certificate ɗin ne?
Eh, shi ne.
Ya yi kyau ƙwarai ƙwarai da gaske.
Alhaji, sai dai abin da ban gane ba. Ka umarce ni da in raba fayil ɗin nan guda biyu. To amma na ga duk yawanci kadarorinka ne a cikin fayil ɗin. Ko dai bankuna ne suke bin ka bashi?
Ko kaɗan, barista. Kaɗan bani lokaci za ka ji ko me zai faru. Right?
Haka ne. To ni zan koma.
To ba laifi.
Na gode.
Ba laifi.
Sai da safe.
Ba da to na gode.
Sai an jima.
Thank you. Yes. Alaikum salam Zuburiya. An kammala? To, an yi updating komai?
Eh.
Okay. To it's okay.
Kuma MD ya ce na faɗa maka ya tafi gurin mitin ɗin da ka ce ya je. Ya neme ka a waya bai same ka ba.
Ah, yaushe kenan?
Zai kai kamar awa 1 yanzu.
Okay. To it's okay, ba damuwa. You can go.
Okay.
Ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Okay. Hello? To abin da za a yi ba, in ka gama just ko nan da 30 minutes sai ka zo. Again, ka gaya wa barista na office sai ya zo mu sadu. Okay, thank you.
Faɗa mana abin da yake faruwa, ko ma samu natsuwa a cikin zuciyarmu. Kin kira mu kuma kin yi shiru.
Wato abin da ya sa na kirawo ku, ina so ne in wanke kaina daga zargin da kuke mun. Ina so ku san cewa tun da na auri mahaifinku, tun kafin a haife ku, ba na tunanin akwai ranar da muka taɓa kwana muka tashi yana fushi da ni. Babu wannan ranar. Amma abu ne mai sauƙi tun da yana gidan, sai ku tambaye shi sai ba ku ansa da kansu da kanshi ko akwai wani abu da na yi masa bisa rashin sani ya ɓoye.
Wai aka yi na ga kun yi wani cirko-cirko ne haka? Ya na ga kun yi wani jingun-jingun ne haka?
Alhaji, ka dubi girman Allah, ka gaya wa yaran nan abin da yake faruwa da kai da ka canza mana 'yan kwanakin nan, domin suna zargin ko ni ne maka laifin da ya jefa ka a wannan hali. Dan Allah ka gaya mana me yake faruwa.
Abba, ka duba girman Allah ka gaya mana abin da yake damunka. Abba, dukkaninmu nan gaba ɗayan mu naka ne. Idan baka sanar da mu damuwar da take damunka ba, Abba, suwa kake da su a faɗin duniyar nan wanda suka wuce mu?
Hajiya. To shikenan. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ku yi haƙuri, kun ji?
Rayuwa ta ce nake nema na yi ƙarkon kifi daga ruwa a faɗa wuta. Tarin dukiyar da kuka sana da ita, da duk abin da na mallaka, gaskiyar magana Hajiya, ba ta ce. Aminci da sirri ya sa muka tattara, ni da wani amini na ya bani domin riƙa juya masa saboda tafiya da yi. Yanzu ya dawo kuma ya buƙaci abin da ya ban mun, shikenan tattara in bashi abinsa da uwar kuɗi da riba. Ina fata kun fahimta. Yanzu dai shikenan kanwata ka tsami ko ban nufi ya kwanta.
Ya bi sani ba. Ni yanzu gashi zan fita. To amma abin tambaya, yanzu me kike buƙata?
Malam, naman miya za ka siyo mana.
Nama?
Eh.
Habiba kenan. To yanzu banda abinki, yanzu kifin ma da kike yin romo da shi a yi ragaje shi ba ki buƙatar sa.
Haba malam. Ai kullun kifi kullun kifi, ai kowa yana son sauyi, ko ba haka ba? A canja mana dai naman miyan nan dai ma dan ci, ko ba haka ba? Ai komai yana son sauyi, ko?
Ha, wa alaikum salam kaka.
A a a a a kaka.
Kaka.
Sanda zuwa, sanda zuwa. Sannu.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sannu. Yawwa.
Yawwa. Barin ka miki tabarma.
Sannu kaka kamata.
A a a a a shi. Sauri nake, a hanya nake.
To
Baƙo na bar shi a ƙofar gida.
Allah sarki. Haka kenan.
Gashi.
Ha, to ai shawarar ne to kuma kakan banda abinki.
Wallahi. To gashi.
Ha. To kaka, wannan kuma fa?
In ji Sadam.
Sadam.
Ya ce a ba ku haƙuri ba yawa, ai haƙuri, shi ma yana nan tafe.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Shi ma iya nan zuwa tafe.
Ha, ba komai wallahi kaka, alhamdulillah. Mun gode ƙwarai wallahi.
Wannan yaro kullum ya tafi Legas ɗin nan sai ya kawo mana dai wani abu, shi baya gajiya saboda Allah.
To ya za a yi? Ya za a yi? Eh, alhamdulillah. Ikon Allah. To kaka, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Dan Allah da annaba ƙara mana godiya. Kuma kaka ai ni alhamdulillah dama ko da biki zo ma ni zan je inda kike. Ni ina ganin wato Habibu kan mu tsaya bata lokaci. Mu gaggauta wato haɗa auren yaron nan Saddam da yarinyar nan. Ina ganin abin da fa zai fi komai.
Malam, ai haka ne yafi yafi.
Kuma su doguwar magana.
Allah sarki, Allah sarki. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
To Allah sarki.
Dama shi ma iya dab da zuwa, shi kenan sai a shirya komai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, babu komai kaka.
Eh, sai a shirya komai.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah.
To ba komai.
Allah ya saka da alheri.
To mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alheri. Oh.
To sai an je ku, ina kishiyar tawa, ko ta fita?
Kuma na gama lafiya.
Wallahi ta fita nan makota, yanzu nan ta fita ma.
To a gaishe ta ko?
Amin, amin. To kaka mun gode.
To ta ji da kyau.
To ni na tafi.
Mun gode ƙwarai.
To ki gaida gida kaka.
A'a.
Sannu yaro, lafiya ƙalau, mun yi ni lafiya.
Wa alaikum salam. Ahmadu. Ina gajiya? Lafiya lau? Alhamdulillah. Madalla. To ki bi ni fita zan yi. Bari tukuna tun daga to amma nan bari ma sai na dare kawai.
To.
Eh, ko na.
Kana ji na ko?
Na'am.
Yawwa, wannan zuwa naka na ji daɗinsa sosai.
Na'am. Eh, wannan gaskiya ne insha Allah.
Idan ka je ka sanar masa cewa ya hanzari ya zo.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Kuma idan zai zo, ya zo da shirinsa, domin za a ɗaura mai aure da Hawwa'unsa.
Allah ko kaka.
Eh mana.
Wai wai wai, ai ko na tabbata idan na sanar da shi wannan maganar ai ba zai iya bacci ba.
Ah, yo ina ko bacci, ni ma kakarsa. Ai ba zan iya bacci ba don murna. Eh, ai ba zan iya bacci ba.
Wannan gaskiya ne ayya. To kaka, Allah dai ya kai mu lokacin. Yau Allah nuna mana lafiya.
Amin, amin ɗan nan, amin.
To masha Allah. To kaka, ni zan koma insha Allah.
To, za ka koma? To Allah ya tsare, Allah ya tsare hanya, ka ji ɗan nan.
Eh, in Allah da kaka. Amin dan Annabi Muhammad. Amin dan Annabi Muhammad. To shi amin.
Ka fa sanan masa fa.
A in Allah da zai je.
Yawwa, Allah ya tsare. A'a, ai na ji daɗi. Allah ya kawo ni wannan shekaru da zan ga auren jikan nan nawa. In gode Allah, yanzu sai in je in sanarwa da malam su ma su yi shirinsu.
Alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi. Na ji daɗi. Allah ya nuna mana.
Na'am.
Eh, dama Alhaji ne ya ce in kira ka mu tafi tare.
Mu je can wajensa? A'a. To amma kai in ban da abinka kana ji kuma amma ka tun da ka zo kuma me ka gaya mun kuma kana ji ina cewa da Habiba zan fita. Na fita na muku ai da ka gaya mun tuntuni ai da mun kama hanya.
Na.
Amma in ce da ko lafiya.
A lafiya lau, dama yana buƙatar yana son ya ganka ne.
Allah sarki.
Eh.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wato ba dan ba da ciya zan yi tukunna ka kwana. In ka kwana in ya so kaga shikenan sai mu kama hanya mu tafiya mu kawai.
To ai Alhaji ya ce kar mu kwana.
A'a, kar ka damu.
Eh.
Kar ka damu, za mu tafi. Ai na fahimta. Alhaji mutumin kirki ne. Allah ya saka mata alheri.
Alhaji sai ya ce kawai Allah saka.
Allah ya saka mata alheri. To yanzu ya kamata a dama maka furau farau ka sha tukunna ko a ma fura.
Allah.
A'a, ai ba za ka yi bacci ba ta dawa bacci irin wancan karan.
Allah.
Allah ƙoƙarin barin sahabi ta dama maka ne kuma sai in shirya in kintsa sai mu tafi. Ko ba haka ba? Yawwa. Dan ni abin da nake kallo kullum ka san shi an ce ya ba kyauta tukuici. To kura daka zan yi tukunna gara in yi ado in tafi wajen Alhaji ba za ta fa haka ba. Ya ka gani? Barka da fitowa. Allah ya rufa.
Yawwa, to ina ganin kusan kamar mun gama ko?
Na, na,
Eh, abin da kawai za a yi kaman 25 ga watan gobe sai ka zo sai mu ji yadda ake ciki.
na. To,
Amma abin da nake so in ji hankalinka, ni wannan abu ba riba nake nema ba.
na,
Duk abin da ka samu na riba naka ne. Uwar kuɗi ita ce tawa. Ka fahimta?
Na fahimta.
Allah ya sa a dace.
Na gode ƙwarai Alhaji. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To Hajiya, kamar da na riga na fara gaya miki, maganar dukiya da kika sanni da ita. Kuɗi tsaba a hannu, abubuwan da na mallaka a bankuna, hannun jari da muka zuba a wasu kamfanoni, abubuwan da muke da su na daga dabbobi da tumaki da shanu da sauransu a gidajen gonakinmu, da duk wani abu da kika ga na mallaka, motoci da ɗan sauran ababen hawa da tafiye-tafiye da ake ƙasashen duniya, gaba ɗaya dukiyar nan ba tawa ba ce. Hatta gidan nan da muke ciki ba nawa ba ne. Kuma masu abin nan sun zo sun kuma buƙaci kayansu, da haka za mu tattare namu ya namu mu kuma san yadda dare mana. Ai duk ku kun ji abin da nace ko?
Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji. Yanzu a ce tun tsawon zamanmu da kai shekara da shekaru, baka taɓa gaya min wannan maganar ba sai yau?
To kin san abin da ya faru shine sharaɗi muka yi da masu dukiyan nan cewa mu ajiye maganan nan dakan ɗaka shi ɗaka can kaɗan bakin gado, sirri ne kada mai daune ce.
Yanzu Abba, duk ɗawainiyar da ka sha da wahalar da ka sha, zirga-zirga ta komai, yanzu ya zama a wahalar banza kenan. Su ba za su baka komai ba.
To ban sani ba, sai dai mu zuba wa sarauta Allah ido ko mu gani.
To yanzu Abba, idan muka tashi daga nan ina za mu koma?
Eh to nan fa ɗaya. Watan akwai gida da nake da shi ƙwaya ɗaya na gado wanda ke Hajiya kin san za mu koma kuma a ci gaba da haƙuri, dama ba kullum ake kwana a gado ba. Da cinmu da shanmu da suturarmu da komai a cikin dukiyar mutanen nan muka yi. To sun zo su karɓi uwar kuɗi su karɓi riba.
Shi ka kama Allah Ko ka zama dubin gobe.
Allah mun gode maka.
Haba, Allah shine abin godiya.
Malam. Dama ashe za mu koma birni?
Ah, to, lamarin Allah. Ah, lamarin Allah gaya miki. Ai abin da nake so ki gane. Wato dama duk halin da ɗan adam ya samu kansa, to babu abin da ake buƙata sai ya yi haƙuri. Ya dinga sa haƙuri a ransa. Saboda duk halin da ka samu kanka ko na matsi ko wani iri ne, to wata ran wuciya zai zo yi. Ko biki ji abin da Hausawa suka ce ba ne ne? Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Wannan shi ne ka.
Haba.
Kai kai kai, wannan daɗi.
Ai mun gama. Ai mun gama.
To malam, to yaushe za mu koma birnin nan?
Ayo ayo, gobe gobe nan ne fa.
Gobe?
Au. Tun na da muke ciniki an riga an yi an gama.
To malam, zan iya bacci ko yau?
A'a, yo bacci zaki baccin ki mana. Na dai san halin ki dai. Ki yi ƙoƙari dai kurin in ma baccin ne ki tun yanzu da rana. Amma daga inda aka ce duhu ya fara kawo jiki to fa ki shirya kaya. Ina Hawa take?
Na aike ta, tana nan gidan Yakubu.
Kin aike ta?
Eh.
To in ta dawo, kina ji na? Kar ki gaya mata cewa ga abin da za a yi, ga abin da aka yi, ga abin da a'a. Ki ce mata kawai ta haɗa kayanta in ji ni. A zuba su a jaka ta shirya za mu yi tafiya. Kunu haka za ki ce mata. Amma fa a'a. Kin ga yaron nan dan Iro gashi ya zo ya wuce da tinkiya fa.
Dan Iro, ka daure ta dan Allah a can wajen.
Tsaya ki ci. Gaya masa zaki ku daga gidanku sai a kawo tumaki mu kin san ba dabba gare mu a nan gidan ba. Abin da zaki kawai ki gaya musu daga yanzu shi dan Iron an maida ta gida ka a dare ita tashi zami.
Bari in je dai in same shi dai to.
Ke ki same shi, ki same shi.
Dan Iro.
Ha Allah na tuba, ni yanzu wannan tinkiya ma inda barin ta kuka yi nan gurin ni ba sai in kama ta in siyar ba mu samu abincin abinci. Banda Allah ya kawo wannan tsarin. Aha. Gaya mar ki ce ya kwance ta kuma in ya kai gida kana sake da ita.
Yawwa, to ka sai mu shishirya mu fice ko? Ina Hajiya?
Tana ciki.
Tana ciki? To bari a zo mu tafi. Hajiya. Yi mata magana. Yawwa, shirya zo mu tafi. Tashi mana mu tafi. To babu laifi, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi. Eh, a hanzarta ba ni waccan jakar. Hajiya, ki hanzarta don Allah. Kin ga guri dai. Wannan ɗakin sai ku yi amfani da shi ke da yarinyar nan. Ni kuma ni da wannan yaro sai mu yi amfani da wancan. Hajiya, sai a yi haƙuri da abin da Allah ya shirya. Ko ba haka ba?
Ba komai.
Eh, Ahmad, na gode.
To Alhaji.
Allah shi albarka.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Na ga wuri kuma insha Allah zan rinka kawo ziyara akai akai.
To, babu laifi.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Madalla.
Allah ya ba da zaman lafiya.
To sauka lafiya.
Masha Allah.
Sauka lafiya.
Masha Allah.
Madalla. Sai ku buɗe ku ga yanayin abu ko? Eh. Yau to kai kuma sai mu je mu duba can ko? Eh, mu je mana. Mu je mana. Bari kiran ka magawayi.
Shi ka kama Allah ko ka zama dubin gobe.
Shigo shigo shigo. Shigo shigo. Ki gani?
Ai shine aljannar duniya.
Aha. An gaya mai kina can cikin ƙauye baki san abin da ake ba, nan na zo na gani Alhaji ya ce da ni kada wani abu da ke mamaki ma tukunna. Kai san sai na kula mace kin ɗauko tabar mana.
A'a, wai ma shimfiɗa mu kwanta ne. Kaga haka yi sallah ta fara ebo.
A nan gidan?
Eh.
La ilaha illallah. Ni da na san da haka wannan. Tun daga can zan watsa sa ku da dibi mu tawo mu kawai.
A ina?
A nan ga kaya a nan gidan ko ina an ce miki da kaya na miki bayanin nan fa.
Ala.
Da mike ga na zo. Na miki bayanin nan.
Ka kama Allah ko ka zama
Ina ita Hawa take?
Hawa'u! Hawa tana can tana kallon ganyen taba-taba.
Wannan yarinya ko sha sha wallahi tallahi. Mina ga wani shuke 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 mu da muka zo daga kauye in shuka ce duk ba ta nan ba ko ina ma taka muna wucewa. Tsaya tukuna ina zuwa. Tsaya ina zuwa ka tawo mutane hauka. Hawawu wannan shuke shuken an ce da ita nan ma kauyen ne. A je kaya ina zuwa. Yawa.
So nisa na yarda da ke, ki yarda da ni mu zauna. In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
So nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna. In babu kai cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
Yawwa. To.
Allah ya saka.
Amin, amin.
Na yi godiya.
Na gode.
Fata
Ina gani kamar bangare idan ba ke a gona. Farin cikin da ke zuciya ki ce ki matso mu zauna. Da kin zamo silar ilimin da na tara a kaina. Bana cikin nau'in damuwa ki gane ke na zaba.
Nisa na yarda da kai, ka yarda da ni mu zauna.
In babu ke cikin duniya ba zan iya rayuwa ba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Kaka.
Sanda zuwa.
Kaka.
Yanzu kake tafe.
Yanzu nake tafe. A'a, rogo kike tafe rewa haka ne?
Rogo ne nake fere ya zan dafa a kai kasuwa a sayar.
A'a, yau ba zancen kaiwa kasuwa. Yau ne za a kwaɗanta wa rogon nan a ɗebo rama a zo.